Yanzu kina jin daɗi fa wannan.
Ha ba dai.
Allah, kamar da na faɗa ba ke 'yar gayu ce. Gaskiya.
Wallahi to ya za a yi. Ka san me? Ina zuwa. Bari na zo. Hello, yallaɓai. Yallaɓai, da Allah ku zo da sauri, wani mugu ne azzalumi ya zo a cikin gidana ya kashe min mijina. Gashi na a cikin ɗaki yanzu na kulle shi, don Allah yallaɓai ku zo da sauri sai gudu. To shi ke ne yallaɓai, da Allah ku yi sauri. Ka san wata baka san wata. Ba kai mayan mata ba? Ka gama da.
Madina! Madina! Hada nan ba ya ja mu. Nan ba ya ja mu. Madina, za ki mun haka? Me kuma ya faru? Dan girma. Na rantse maka da girman Allah ranka dai, wallahi ba haka ba ne. Wallahi tallahi ba haka ba ne.
Idan ba kai ba ne, me ya kawo ka har cikin gidanta, har ɗakinta?
Sai haka kiran kai daɗe. Madina, ki gaya musu gaskiya mana.
Ya kashe min mijina, ba abin da ya maka saboda tsabar mugunta ka kashe.
Na rantse da girman Allah ba haka ba ne. Matan nan dabara ce ta kawo ni cikin gidanta, ta kira ni a waya ta kawo ni cikin gidanta, daga cikin gidanta kuma ta ɗauke ni ta kawo ni cikin ɗakinta. Ashe je ma take da kalamin sharti sai na
Taimaka. Sami anko.
Madina, dan girman Allah ki gaya musu gaskiya. Kin ga mutanen abin da suke musu, dan girman Allah ki faɗa musu gaskiya. A'a wallahi, na rantse da Allah ya labe ni ba criminal ba ne ba. Wallahi ni ba criminal ba ne.
Sami anko.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Madina, dan girman Allah. Dan girman Allah ya labe ku ya ku. Sai an muku jawabi abin da ya faru. Na rantse muku da girman Allah ba ni ne na kashe mutumin nan ba. Wallahi tallahi ba ni ba ne. To ta gaya mu gaskiya mana.
Baban Yawa.
Baby, me kake yi kuma a nan gurin?
Baby, alhamdulillah. Gwamma da kika zo. Wannan matar ce masharrantacciya sai mun lallaba ta kawo ni gidanta. Ta zo ta kala min shirin cewa wai na kashe miji. Wallahi tallahi baby ban san komai ba. Wallahi ba ni na kashe shi ba.
What? Madina?
Ya kashe min mijina mana.
Baby, dama kin santa ne?
Ƙawata ce, Madina ce ƙawata.
Kai, kada ku ɓata mana lokaci. Me ka ku nan?
Yallaɓai, na san abin da ya faru. Wannan ba shi ne ya kashe mata miji ba. Saboda haka ku sake shi.
Menene hujjarki?
Hujjata ita ce labarin da zan baku yanzu.
Kar ki tona mu asiri mana, Zinaru.
Ai ko dole sai na tona miki asiri saboda ba zan bari baban yawa ya shiga wani hali ba. Yallaɓai, abin da ya faru shi ne. Haba dai, ai wuce nan. In dai wannan wurin ne, mun saba zuwa shi ni da baban yawa, kuma babu abin da baya siya mun a wurin.
Haka dai, kullum aikin. Hello?
Zinaru, da Allah kina gida ne? Da Allah ne ke da jini, da Allah ku zo. Wallahi dokin zuciya ne ya ɗauke ni. Kashi ya kai ni a baro ni.
Ban gane abin da kike nufi ba Madina, ki buɗe baki ki mun magana.
Zinaru, na kashe mijina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki kashe mijinki.
Da Allah ne yanzu ki gaya min yaya zan yi.
Ina zuwa, ga Bili ta zo wurina. Bari mu shawara da ita sai in sake kiranki.
Sai da Allah ku zo da sauri.
Madina ce ta kashe mijinta. Ita ce ta kira ni wai yanzu tana neman in ba ta shawara.
Cap ja, aiki ja, ita ko Madina me ya kai ta aikata wannan mummunan aiki haka?
Sharrin zuciya ne ya ebe ta. Na tabbata da wata ta kama shi, shi yasa ta kashe shi. Kin san shi da shegen bin mata.
Tabɗijan.
Me yi tunanin bata mafita, tunda yanzu aikin gama ya riga ya gama.
Na san yadda za a yi. Kwanaki ba ta gaya mana cewa tana da wani saurayi ba? Ai kiran shi kawai za ta yi ya zo gidanta tunda bata san bai san tana da aure ba. Kawai ta manna mai wannan kisan.
Oh.
Tabbata abin da ya faru kenan?
Eh yallaɓai, wannan shine abin da ya faru.
Wallahi Zinar biki ma adalci ba, Allah isa tsakanina da ke.
In mun shiru munafuka, ashe dama ke ce ke kashe mijinki.
Kai, kwanci an ku sa mata.
Na gode baby, dama na san ba za ki bani cikin wahala ba. Alhamdulillah. Ina godiya baby da taimakon da kika min. Da ba dan ke ba, da yanzu ina can asal a kulle.
Yi min shiru ni karka dame ni. Haba baby, me ka nema ka rasa a guri na har da zaka nemi wata macen a bayan idona?
Sai yake ci baby, ni ba fa soyayya ce ta kai ni gurinta ba. Matan nan na ɗauka kuɗi za a samu a cikin tafiyar, ni in amfana ke ma ki amfana. Ina zuwa sai na ga ashe ungulu ce da kan kaza.
Ni dai dan Allah ka sake min irin wannan, ban jin daɗi wallahi.
Shikenan, ki haƙuri ma baby, in Allah da ba za a sake ba. Wow, kin ga yadda kika kyau? Ya wannan ɗinkin mai hawa uku step by step. Duk da dai muna cikin wani ne, amma wallahi tun a gidan naga kin min kyau. Baby kenan ya baki gaya muna ba da kuɗin kayan nan ba.
In gaya ma ka biya kuɗin wannan kayan? Ni da na sani ma na barka da su sun yi maganin ka.
A ba, a ba baby, wallahi na san ba za ki iya ba. Zinari ta baban yawa fa ake kira. Ai ni da ke amana ne.
Ba wani amana, sai ka yi abu ka ringa cewa wani wai ni da kai amana.
Yanzu na ji, kada ki damu baby, yanzu ki je gida ki dan samu ki wanka, ni ma in watsa ruwa, in na dan ci ado zan yi wankan sukari sai in fito mu dan yawa gari.
To shikenan, sai ka fito.